Na san kwanan nan kun ga wani bidiyo da ya bayyana, wanda kowa da irin fahimtar da ya masa da kuma maganganun da kowa yi, wanda daga baya wani bawan Allah ya ce, "Malam, ka koma ka sake kallon bidiyon da kyau, za ka ga abin da ya faru lokacin da aka je wajen shi Sanata Barau. Ba yana ƙoƙarin ya gaisa da mutanen ba ne, da shi Akpabio izo, kowanne yana ƙoƙarin ya introducing ɗinsa ne. In ka lura, za ka ga in ya nuna hannu, za ka ga sai ya jira shi Akpabio ɗin ya gama gaisa sannan ya sake nunawa.
Maliya. Nan dai ga Akpabio yana bi yana gaisawa da mutane. So Barau sai Allah ya kawo shi gurin, yana ƙoƙarin ya ba su hannu. To gwanda na farko ma ya ɗan kaɗa kai, amma shi na biyu ma kalli abin da yi, kalli na uku ma abin da yi. What's wrong? Me yake faruwa ne ne? Dan kuda ka ba ko kai zaka zo kai mana bayanin me yake faruwa a nan ne? A zahiri na gaskiya, mu dai gaskiya ba mu ji daɗin wannan abin da aka yi mana ba zahiri.
Amma sai zamanto mutanen an ɗauki abin an masa wata fahimta ɗaya kenan. To muƙaddara ma ba haka ba ne. Fuska ta biyu da fuska ta uku da fuska ta ƙarshe. Fuska ta gaba shine, idan an yi wa Sanata Barau wannan abin don me? Don saboda ƙiyayyar addini ne. To dama lokacin da aka haɗu da Barau a matsayinsa na musulmi da wanda ba na musulmi ba, ai ya girmama shi dama shine abin mamaki. Dan ya wulaƙanta shi, me abin mamaki a ciki? Sannan mu a matsayinmu na musulmi, duk lokacin da kaga hurɗa ta haɗa da musulmi da wanda ba musulmi ba, kaga ana wulaƙanta naku, to dalili ne akan cewa nakun ya san abin da yake yi, an san cewa ba banza ba ne. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ko ya zamanto sun ƙi shi saboda ɗan nan yankin ne zai sa a mai haka. To idan ɗan nan yankin ne zai sa a mai wani abu saboda ya fito daga nan yankin, za su mai haka ne saboda sun fahimci da ya fito daga nan yankin yana da amfani ko bai da amfani. Kun fahimta ai? Saboda duk wanda ya fito daga nan yankin, in dai sun gane cewa banza ne, bai da kowane irin amfani, to me matsalar su da shi? Muƙaddara ma cewa sun nuna mai wani abu ne, to ai nuna wani abun shi ya nuna cewa mu al'ummar da ya fito daga cikinmu da mun san abin da muke yi, alama ne suna jin cewa da gaske shi wakilin ita wannan al'ummar ne. Yana iya tashi a majalisa ya kawo motion, yana iya kare bukatun, yana iya ɗauko project na kaza ya kawo me ya kawo yankinsa. Sannan magana ta ƙarshe, ko kuma ya zamanto suna mai hassada saboda mukamin da yake da shi. Da shi da waɗannan mutanen da ake magana a Najeriya a yanzu, ke gaba da wani a cikin mutum sama da mutum miliyan 200 da wajen 50? A ce in ana lissafin mutum daga ɗaya zuwa biyar kana ciki. To dala in sun mai wannan saboda mukamin da yake da shi ne ta fuskar abin nan, yin wannan abin shi ke hana ya dawo har yanzu yana nan mataimakin shugaban majalisa. Shi yasa ya zamanto daga sun yi wannan sai ya zamanto shi kenan bai kan mukaminsa, ya sauka, sai yasa ya zamanto. To sannan magana ta ƙarshe da ake yi, mu ji tsoron Allah. Mu da kanmu galibi duk wani abu da zaka ga an yi na lalata shugabanninmu, mu ne farkon waɗanda muke lalata su. Ai na ba da misali, na ce ka ɗauki matsalan Dr. Ahmad, lokacin da ya zo ya fara magana akan 'yan bandit ɗin nan, ya za a zauna lafiya, jaridun kudu su suka fara yi wa Dr. Ahmad ca cewa a bincike shi, me alaƙarsa da 'yan ta'addan nan. Su kuma nasu interest ɗin shine sun gane daga cikin ribarsu shine kada arewa ta zaunawa, to zai ba da gudunmawa don yankin ya zauna lafiya, to bari su yamutsa. Da suka ba da wannan tallar kuma, sai mutanenmu suka ɗauki wa tallan, sai suka taya su, aka ci gaba da ainihin wato yaɗa wannan abubuwan. So yadda gaske ne, in wani abu zai faru muna jin zafi cewa ai wane daga arewa an mai kaza.
To mu ma mu ji tsoron Allah, duk shugabanninmu da muka san sun tashi suna iya ƙoƙarinsu, mu ba su gudunmawa ta addu'a, sannan mu ba su gudunmawa ta kowace iri a lokacin da suka tafi don karawa. Duk wanda ya faɗa maka ya ce wai arewacin Najeriya ce kaɗai ake da matsala, kudu babu, na rantse da Allah ƙarya yake. Na ce kwanan nan yarinya ta zo, 'yan nan garin ce, musulunta ta yi, canci ta zo nan. Da ta je yankin, ba zan faɗi yankin da ta je ba da yarenta, ta dawo ta rantse min da Allah, ta ce min billahi allazi la ilaha illa huwa, biredin da muke siya a nan ₦700, a can 2,500 ake siyan shi. Dubu biyu da nawa? Amma mutanen da ke na yankin kowa ganin yake yi, in an tashi sai a ta buga misali, sai a ce ai nan yankin ne kaɗai ke cikin wahala, yake cikin bala'i. Saboda haka mu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa, ya tsare masa mutuncinsa. Kullum muna magana cewa mutane na neman haƙƙinsu wajen shugabanni. Ku kuma jama'ar gari, shugabannin nan suna da haƙƙi akan wa? Mafi ƙarancin haƙƙin da suke da shi akan ku shine addu'a. To amma addu'a ma mutane ba sa yi. Wanda ma zai yi addu'ar, in a malamai ne ya cika wa shugabannin addu'a, sai a'a, ba malamin Allah ba ne, malamin banza ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To kai kana mutalaban naka haƙƙin a baka, amma kai a haƙƙin da ake nema a gurinka ko da addu'a ka kasa, to ya za a yi? Kaga ba yadda za a yi. Saboda haka mu za mu ci gaba da idan ba wani ba ne ya samu, Allah ne ya samu. Kuma kamar yadda kowa ya sani, kowace ƙasa tsayuwar shugabanninta akan daidai shi ke sa al'ummar ta zauna lafiya. Karkacewar ta kuma shi zai sa a ci gaba da ɗibar sai dai yadda hali.